A cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Alhamis 25 ga watan Disamba shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 5 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku ya zargi shugaban ƙasa Tinubu da amfani da ƙananan hukumomi domin tilastawa gwamnoni shiga jam'iyyar APC. Ƙungiyar ƙwadago NLC ta nemi 'yan Najeriya da su yi watsi da dokar harajin da aka yi wa cushe. Jama'ar Najeriya sun zuba ido ko gwamnatin Najeriya za ta dakatar da sabon haraji bayan zargin cushe da ake mata. Siriya ta kama ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar IS. Kasance tare da ni Maryam Sani Aliyu domin jin cikakkun labaran. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yi kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta aiwatar da hukuncin kotun koli da ta yanke kan baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai. A watan Yulin 2024 ne dai kotun kolin Najeriya ta yanke hukuncin cewa gwamnatin jihohi su sakarwa da ƙananan hukumomin ƙasar mara dangane da kuɗaɗen su da yadda za su tafiyar da su. A makon da ya gabata ne kuma shugaba Tinubu ya yi wa gwamnonin ƙasar barazanar fara turawa ƙananan hukumomin ƙasar kuɗaɗen nasu kai tsaye idan har gwamnoni ba su fara aiwatar da hukuncin kotun ba. Wannan ne ya sa tsohon mataimakin shugaban na Najeriya kuma madugun adawa Atiku Abubakar a shafinsa na X ya zargi Tinubu da ƙoƙarin siyasantar da hukuncin kotun koli, inda ya ce shugaban ya kamata a zarga dangane da ƙin aiwatar da hukuncin da gangan domin amfani da hukuncin kotun wajen tilastawa gwamnoni na jam'iyyun hamayya sauya sheka zuwa APC. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta yi kira ga 'yan Najeriya da su yi watsi da dokar harajin da aka yi wa cushe ko kuma ta ƙarya. Shugaban ƙungiyar Joe ne ya buƙaci hakan a saƙonsa na Kirsimeti ga 'yan ƙasar, inda ya ce lalata dokar babu abin da zai haddasa illa yanke ƙauna ga shugabanni a tsakanin 'yan Najeriya. Shugaban ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su haɗa kansu wajen neman daidaito daga gwamnati, inda ya sake nanata buƙatar da ke akwai wajen wayar da kan ma'aikata da su yi fatali da duk wasu tsare-tsaren gwamnati da ka iya lalata harkokin tattalin arzikin ƙasar. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da kwamitin majalisar wakilai mai binciken zarge-zargen cushe ya ce zai gaggauta aikin bincike domin ganin an gano gaskiyar al'amarin domin ɗaukar matakin da ya dace. A yanzu da ya rage saura mako ɗaya kafin sabuwar dokar haraji ta fara aiki a hukumance a Najeriya, kallo ya fara komawa sama ne kan ko aiwatarwar za ta yi ko kuma za a dakatar. Wannan na zuwa ne bayan muhawarar da ta ƙaure a ƙasar bayan an yi zargin samun sauye-sauye a dokar daga ƙudurin dokar da aka gabatar a majalisar ƙasar. Aka tattauna tare da tafka muhawara kafin amincewa. Zargin dai ya haifar da muhawara mai zafi a tsakanin 'yan Najeriya tun baya da ɗan majalisar wakilan Najeriya daga jihar Sokoto ya ja hankalin majalisar kan abin da ya bayyana da bambance-bambance da ya ce ya gano a tsakanin ƙudurin dokar haraji da majalisar ta amince da shi da kuma wanda aka sanya wa hannu ya zama dokar da za ta yi amfani da shi. A watan Yunin 2025 ɗin ne dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan sababbin dokokin haraji huɗu a wani mataki na sauya fasalin tsarin karɓar da tattara haraji na ƙasa. Gwamnatin ta ce sabbin dokokin za su sauƙaƙa tsarin da rage wahalhalun haraji kan ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni da kuma taimakawa wajen inganta karɓar haraji. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa hukumomi a Siriya sun ce sun kama ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar IS kusa da Damascus. Taha Al-Zobi, wanda aka fi sani da Abu Umar, an kama shi tare da wasu mabiyansa da dama a cewar wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin cikin gida ta Siriya. An kuma kama makamai a farmakin da aka kai tare da taimakon dakarun ƙawance da Amurka ke jagoranta. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa da za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram duk a TNU Hausa. Kada ku manta ku je ku yi rajista ko ku sabunta rajistar zaɓen ku a ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa. Yin rajista na da mahimmanci domin ƙuri'arka 'yancinka.